A matuƙar firgice ta farka daga baccinta, tana zaro idanuwa dafe da gefen kanta, inda ta ji saukan mari. "Are you mad? What are you doing?" Yayi maganar a fusace yana zaro mata kyawawan idanunsa. Take jikinta ya ɗaurawa. "Uban wace ki mai da change over?" Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta shiga furta a zuciyarta. Tana maimaitawa a hankali kafin ta yunkura ta miƙe. Tana duban inda yake tsaye ƙiƙam. Hannunsa riƙe da 'yar saman suit ɗinsa. Kana kallonta zaka gane irin tashin hankali da ke ciki a lokacin. Dan gaba ɗaya lokacin fuskar ta cike yake da matsanancin tsoronsa. Babu abin da take ganewa a can sanda ta buɗe idanunta akan shi. Bayan ga fuskarsa da kayan da yake sanye a jikinsa. Take jikinta ya sake ɗaukar rawa sakamakon irin kallon iskan da yake jefanta da shi, yayin da zuciyarta ke doka da matsanancin ƙarfin gaske. Da sauri ta durƙushe a gabansa tare da haɗa hannuwa duka. "Dan girman Allah ka yi haƙuri, na san na yi kuskure. Karka da ke ni, na yi maka alƙawarin ba zan sake ba." Zuba mata kyawawan idanun shi kawai yayi yana kallonta. "Ka yi haƙuri, na san cutar da kaina na saka ka cikin damuwa. Na san wannan kaɗai zai." Shhh! Ya ɗaure yatsansa ɗaya akan lips ɗin shi. "Kar ki sake na sake jin sound ɗinki a nan. Kin jawo ma kanki, don babu ruwana da wani banzan haƙurinki, don sai jikinki ya gaya maki." Ya ajiye riga hannunsa akan kujera, ya soma ƙoƙarin kwance belt ɗin jikinsa. "Shegiya, har da cewa kar na dake ki, ga ki 'yar gwal ko? Za ki ga yadda zan yi da ke. Gobe idan na ce ga yadda nake son tsarin gidana, haka za ki bi." Tana ganin ya kusan kwance belt ɗin jikinsa ta ruga da gudu sama. Tana ihu don ta san ba mai ƙwatar ta hannunsa sai Allah. Bayan ta ya biyo, taku uku kawai yayi ya samu nasarar taɗa ƙafarta, nan ta faɗi akan step. Ya sa ƙafar sai take mata ƙafafu ya shiga zuba mata belt. Tana ihu tana kiran sunan iyayenta. "Wayyo Allah, na shiga uku, wallahi ba zan sake ba. Ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Kar ka kashe ni don girman Allah. Ka maida ni gida, wallahi na haƙura da aurenka." Jin haka ya sa ya sake daddagewa yana lafta mata belt a tsakiyar bayanta. Wani gigitaccen ƙara ta saki tana dafa gadon bayanta tare da faɗin, "Wallahi zan bi umarninka, ba zan sake ba." "Ki ma sake, an faɗa miki wannan Aliyun irin wanda kika sani ne, wanda kika raina? Wannan Aliyun ya wuce da tunanin da kike yi, sakarya irin ki." Yana magana yana lafta mata belt, tana ihu tana kakkarewa da hannunta. Sai da ya mata ligis sannan ya barta yana haki. "Useless girl kawai. Idan kika sake min irin wannan aikin gangancin, zaki ga aikin ganganci. Dan daidai sisin kwabo ba zan raga maki ba." Yayi ƙwallo da kafafunta ya nufi ɗakinsa. Ya buɗe ya shiga sannan ya ɓalla maɓallan rigarsa. Ya cire daga shi sai dogon wando da farin singlet. Ya riƙe ƙugunsa yana fifita da hannunsa. Kafin daga baya ya ɗauki remote ya kunna esin ɗakin. Ƙarasa cire kayan jikinsa ya shiga bayi. Ya yi wanka ya fito sannan ya sauya wasu kayan. Light blue jeans da riga light blue ya saka. Ya fito yana takawa a hankali. Ƙamshin daddaɗan turarensa na tashi. Rakuɓe ya ganta a gefen kujera ta miƙe ƙafafunta tana kallon jikinta. Sam ba ta ƙaunar ganin sashin bulala a jikinta balle na belt. "Ki ɗauke min wannan banzan ƙafafun naki masu kama da na aljanu." Da sauri ta janye ƙafafunta jikinta na rawa. "Na ɗauke," ta faɗa bakinta na rawa. "Kar ki ɗauke, ki ga yadda zan yi ƙwallo da ke." Samu wuri ya zauna akan kujera. Yana zama ana murɗa handle ɗin ƙofan falon tare da turo ƙofa. Nasir ne ya shigo tare da matarsa. Ɗagowa ya kalli ƙofar, ganin Nasir ne ya gyara zama, yayin da matar Nasir da ta shigo ƙarshe ta mai da ƙofa ta rufe. Ta ƙarasa shigowa bakinta ɗauke da sallama. Fuskar Nasir ɗauke da murmushi ya miƙa wa Aliyu hannu, shi ma ya miƙa masa hannu suka gaisa. "Har kun ƙaraso? Ni ma ban ɗauka za mu ƙaraso da wuri haka ba." Nasir ya kai bakinsa zuwa kunnen Aliyu ya yi masa raɗa. Ya tsana fuska Aliyu ya yi tare da cewa, "Madam, ki zauna mana, kin tsaya." Ta yi murmushi, "Ina wuni Uncle Aliyu? An dawo lafiya, ya ka baro mutanen gida?" "Alhamdulillahi, kowa yana lafiya." A tare suka zauna. Bayan kamar sakan 2 ta ce, "Ina amarya, ai mun kiranta na ganta, dan wannan zuwan nata ne." Sam hankalinta bai kai inda ta kira kuɓa ba. Shi kuwa Aliyu wata irin muguwar harara ya saka mata yana cewa, "Ke baki iya gaisuwa ba ne kina kallon mutane da wasu idanuwan ki can? I'm sorry, sannan ku da zuwa, ina yinin ku?" Ta faɗa muryar tana rawa. A hankali Aliyu ya ja tsaki. Daga Nasir har matarsa da ido suka bi Kisna da shi. Shi kuma Aliyu ya yi kwafa yana girgiza kai, don bai so suka iske ta a falon ba. Bacin ran abin da ya mata shi yasa ya manta da batun zuwansu. Miƙewa Safiya ta yi ta ƙarasa inda take zaune. Ta durƙusa a gabanta tana sake binta da kallo. Gaba ɗaya suman kanta ta hargitse. Fuskar ta duk ruwan hawaye shaɓa-shaɓa, ga jikinta duk ya tashi da alamun duka ta ci. Ta kamo hannunta ta miƙar da ita tsaye, ta nufi gun doguwar kujera da ita. Tana cewa, "Uncle Aliyu." Shiru ya yi mata kamar ba da shi take ba, ya share ta. "Mai ya samu Kisna haka? Duk jikinta ya yi ruɗu-ruɗu. Kad dai laifi ta yi maka kai mata duka haka?" Ta faɗi haka ne saboda hirarsa da ta ji suna yi da mijinta. "Zan taho da ita amma ba zan ɗaga mata ƙafa ba daidai da na sakan ɗaya."
Kuskure kaɗan za ta yi zan mata izaya daban-daban. Ita ko Kisna shiru ta yi, jikinta na dukan uku uku. A hankali ta ɗago kanta, shi ma ya ɗago. Idanunsu suka tsarke cikin juna. Ido cikin ido suke kallon juna. Ita ce ta yi saurin janye idanunta cikin nashi. Haba Uncle Aliyu, duk abin da Kisna za ta yi maka bai dace kai mata irin wannan dukan ba. Kalli jikinta fa. Ta yi maganar kamar za ta yi kuka. Tana nuna masa hannun Kisna. Ko karen gidanka ban yi expecting za ka yi ma irin wannan hukuncin ba. Balle Kisna da take da matsayi biyu a gunka. A matsayina na ɗan uwanka gaskiya ban ji daɗi ba. Sake waigowa Aliyu yayi ya kalli Kisna. A daidai lokacin da ta sake ɗago kanta. Ƙura masa ido ta na zuwa wani ɗan lokaci. Sannan ta miƙe ta soma tafiya. Da ƙyar take ɗaga ƙafafunta ta shiga bayi. Ta yi wanka ta yi alwala don la'asar ta kusa. Gashi ko azahar ba ta yi ba. Bayan ta yi sallah kwanciya ta yi akan gado ta lulluɓe jikinta. Saboda zazzaɓin da jikinta ya ɗauka. Gaba ɗaya hankalin Safiya ya tashi, zaman falon ya gagare ta. Kamar ta miƙe ta bi bayan Kisna ɗaki take ji. Amma ta kasa don ba ta son yi wa rayuwarsa shishigi. Uncle Aliyu, Safiya ta sake kiran sunansa. A natse ya ɗago yana kallonta ba tare da ya ce komai ba. Don girman Allah Uncle Aliyu, zan nemi alfarma a gunka. Kar ka sake dukan Kisna, zai fi kyau kai mata wani punishment ɗin daban idan ta yi maka laifi. Amma tsarin duka bai yi ba ga matar aurenka. Dan baki san halin wannan makirar yarinyar ba ne, shi yasa kike tausaya mata. Ki tambayi mijinki, shi ai ya san komai. Wannan yarinyar da kike gani matsala ce a rayuwata. Ta haifar man da matsaloli daban-daban. Safiya ta kalli mijinta domin jin ƙarin bayani. Ganin ya ƙi cewa komai ta sauke ajiyar zuciya. Kina kallo na don ki ji wani abu, ba sai kin ji komai ba. Ka ƙara haƙuri in baka manta abin da ya faru a baya ba. Ba za ka taɓa samun kwanciyar hankali ba. Rayuwa duk yadda Allah ya rubuta babu wanda ya isa ya canza. Rayuwar ku ƙaddara ce. A hankali ya dinga yi masa nasiha mai ratsa jiki. Sai kusan 6 na yamma suka bar gidan. Zuciyar Safiya cunkushe da baƙin ciki. Duk abin da mijinta ya faɗa ba ta ɗauki komai ba. Ita dai ta san Aliyu ya taho da ɗiyar mutane ne don ya cutar da ita. A mota tsokano maganar ta dinga yi don Nasir ya faɗa mata abin da ya faru tsakanin Kisna da Aliyu, amma ya ƙi don baya so ta san komai dangane da rayuwar Aliyu. Ganin hakan ta ƙudurta a ranta za ta dawo musamman ta ji komai a bakin Kisna. Ranar haka Kisna ta kasance da zazzaɓi, ko falon bata sake fitowa ba. Ya shigo ɗakin, kallo ɗaya mata ya fahimci zazzaɓi ke ɗawainiya da ita. Kin shigo ɗaki don baƙin munafunci kin ɓoye ko? To ki buɗe kunnenki da kyau, duk abin da kika san nawa ne a gidan nan to kar ki gangancin taɓawa. Idan ba haka ba wallahi. Ƙarar wayarsa ce ta katse shi, ya ɗauka ya juya ya fita daga ɗakin. Kunnen shi manne da waya har ya fito bata san ya fita ba. Wani sabon tashin hankali da faɗuwar gaba da wani irin tsoron shi ne suka sauka a zuciyarta. Yanzu irin wannan rayuwar za ta yi kenan? Ashe Aliyu bai san darajar ɗan adam ba kamar yadda ta yi tsammani. Mutumin da kullum take makallan ya fi kowane ɗan adam kirki da nagarta a duniya, shi ne yau yake ƙoƙarin kashe ta da ranta. Ta share hawayen da ya wanke mata fuska, ta tashi ta soma haɗa kayanta a jaka. Tana cikin zubawa cikin jakar ya shigo, sai da gabanta ya yi wani irin mummunan faɗuwa. Da sauri ta yi wani irin jifa da kayan da yake hannunta. Sakamakon kallon da ya mata ta matsa baya. Kashina ya bushe, ta furta hakan a ƙasan ranta. Cikin matsanancin mamaki yake kallonta. A kwana biyu kacal har ta gaji da shi? Ya furta a ran shi, dariyar mugunta na ƙoƙarin suɓuce masa. Ya yi saurin haɗiyewa yana watsa mata harara. Tausayin kanta ya kama ta. A kwana biyu kacal har kin gaji da Aliyunki, har kin soma nema wa kanki mafita. Haba yarinya, har yaushe daren yayi? Ai yanzu aka fara buga wasan. Ina irin naki wasan yake? Yayi magana yana tsare ta da idon shi, tare da tsuke ƙaramin bakinsa. Ok, ashe yanzu son Aliyu ake, ba za a iya aikata komai ba. Amma zan so ki fito da salon iskancin da kika iya kala-kala, sai mu buga mu gani cikin ni da ke waye zai yi nasara. Babu abin da zan yi har kullum, haƙuri zan ci gaba da baka, saboda na san. Yi min shiru munafukar Allah kawai. Haƙurin ubanki zaki ci gaba da bani? Ta yi saurin girgiza masa kai jikinta na rawa. Wallahi kika sake buɗe wannan ruɓaɓɓen bakin naki da zumman ki bani haƙuri, sai na maida ki bol a gidan nan, dan na dinga ƙwallo da kanki kenan. Tsit ta yi tare da sunkuyar da kanta tana lumfashi. Mai mugun hali kawai ya faɗa, ya faɗa kan gado yana tallaba kanshi da hannunsa, ya kulle idon shi gam yana jan tsaki. Tun daga ranar bata sake samun canjin rayuwa daga Aliyu ba. Tsanani ya fi na wanda take ciki. Kuskure kaɗan duka da zagi, ga azabar yunwar da yake mata. Sai ya fita tun safe ya barta babu abinci, sai idan ta roƙi mai gadi ya taimaka mata da shi. A rana sau ɗaya take cin abinci. Kafin ka ce mi, ta zuƙe ta wani irin ƙatuwar rama. Sai dogon hanci da wuya. Aƙalla sai da ta yi sati 2 a ƙasar Sannan wata ranar Lahadi ya ce ta shirya don shiga kasuwa. Shi ma darajar Nasir ta ci, if not haka zai bata ta yi rayuwar yunwa, daga ƙarshe ta mutu ya huta. Yana zaune cikin mota ƙirar Benz 330, hannunsa a kan steering. Ganinsa cikin mota ya sa escort ɗinsa harama biyo sa, don duk sadda ya yi haka yana nufin yana da buƙatar rakiyarsu. Ta fito jikinta sanye da doguwar riga maroon color har ƙasa mai zanen fulawa milk color. Daga wurin rigar zuwa shashin duniyar fulaninta, rigar ta yi mata kyau sosai. Ƙafafuwanta sanye cikin flat shoe masu matuƙar kyau. Babu kwalliya a fuskarta sai powder da ta ɗan shafa. Ta shafa wa lips ɗinta lipstick. Duk da ta rame, sai dai hakan bai hana kyawun da Allah ya mata fitowa ba. Ta fito harabar gidan tana taku a natse, kamar ko da yaushe ta buɗe murfin mota ta shiga. Cikin ɗari-ɗari ta zauna ba tare da ta sa seat belt ba. Ya murza sitiyari ɗin motar, take mai gadi ya buɗe masu makeken gate ɗin gidan. Suka fita. A hankali motar ke tafiya akan titi. Ta ɗan juyo inda yake ta kalle sa, ya yi kyau sosai. Komi nasa irin nasu, Aryan ne babu abin da suka bari nasa. Ya ɗan juyo ya kalle ta, ya ɗauke idon shi yana tsaki. Mayya kawai, yadda ta ƙura ma mutum ido, kamar za ta cinye mutum. Birki ya ja, aiko gaba ɗaya ta gigice, ta zubo jikinsa. Dole ya sa ya tsaya ba don ya shirya ba, yana kallon ta. A fusace ya ce, "Kina hauka ne? Ki sanya seatbelt mana." "I'm sorry," ta ce, tare da jawo seatbelt ɗin ta sanya, tana kallon wani ɓangaren. Komai yayi kyau yake masa. Zan ci gaba da haƙuri da kai. Na san wata rana za ka sauko ka so ni. Duk abin buƙata ɓangaren abinci wanda bai siyo ba sai da ya cika bayan boot ɗinsa, sannan suka ɗauki hanyar dawowa gida. A kan hanyarsu ta ce, "Ina buƙatar waya da sabon layi, ina son yin magana da Momi." Banza ya yi mata, cikin haka ta ga wani wuri wanda ake sayar da waya da layi. "Waya ce, don Allah ka tsaya ka saya min." Ya tsaya da motar kamar wani abin arziki, yana gama tsayawa da motar ya sauke mata yatsunsa biyar a fuska. "Ki shiga hankalinki, baki isa ki sa ni abin da ban yi niyya ba. Duk abin da kika ga na yi, na ga dama ne. Wawiya mara kamun kai kawai. Kina wani hauka kamar tinkiya. Ke ɗin da ba kowa ba ce, ba matsayi gare ki a zuciyata ba, da ke da jaka ɗaya kuke a gona." Ya kai hannunsa ya murza sitiyari ya ci gaba da tuƙi. Har suka kai gida kuka take kamar wadda aka ce uwarta da ubanta sun mutu. Yana gama tsayawa da motarsa, ya buɗe boot ya fito ya shige ciki ya bar ta. Yana zaune a falo ta shigo. Fuskarta ta yi jawur, ƙwayar idonta sun yi luƙu-luƙu sun koɗe. Har ta kusan gifta shi ya harɗe ta, ta yi ƙasa lu za ta faɗo jikinsa. Bai san yadda aka yi ba sai ya taro ta. Ai kuwa hannunsa duka suka sauka akan duniyar fulaninta. Wani irin shock ya ji a gaba ɗaya jikinsa. Idanuwa ta tsira masa tana kallonsa a tsorace. Hakan ya sa ya yi saurin cire hannunsa. "Ya aka yi hannuna ya kai jikinki?" Ya yi magana cikin ɓacin rai, zuciyarsa na wani irin zafi. Miƙewa ya tsaye, jikinsa na rawa yana mata wani irin ƙasƙantaccen kallo mai razana duk wanda aka yi mashi. "Ba tambayan ki ne ba kika yi min shiru? Ya aka yi hannuna ya kai wannan banzan jikin naki?" "Wallahi ban sani ba, na san dai zaka taimaka min hakan ta faru. Me yasa shi hakan ya faru yanzu?" Ta yi sauri girgiza masa kai, idanunta na ciccikowa da hawaye. Ta samu wuri za ta zauna. "Uban wa zai kwaso maki kayan?" Ta kalle shi da sauri hawaye na zubo mata. "Oh, kina tunanin ni ne zan shigo maki da kayan bayan na yi wahala na je na siyo da kuɗina?" "Ban ce ka shigo da shi ba, amma don Allah ka ba mai gadi umarnin ya shigo da shi. Kina ciwo yake." "Ubanki da ciwon jikin. Don Allah malama tashi ki tashi ki shigo man da abu. Sai na maida ki ƙasƙantacciya baiwa. Duk wata bubbuɗewa da cikar iska da kike taƙama da shi, sai na sauke maki shi." Ya zura hannun shi cikin aljihun wandonsa ya zaro wayarsa ya soma danne-danne. Juyawa ta yi ta koma harabar gidan. Ta ƙarasa gaban motan ta soma fito da kayan. Ta fito da katan ɗin Master Fruit Energy. Lemunsa ne, yana bala'in son sa. Ya kusan katan 10. Ta fito da shi ta kai kicin ta dawo. Ta ɗauki katan ɗin ruwa shi ma guda 10. Sai kayayyakin amfani, shinkafa, manja, man gyaɗa da sauransu. Gaba ɗaya ta haɗa gumi. Tana cikin aiki Safiya ta shigo gidan. Da sauri ta ƙaraso gare ta. Ta dafa kafaɗunta a tsorace ta juyo. Ganin Safiya ce ta sauke nauyayyen ajiyar zuciya. Tana faɗaɗa fuskarta da murmushi. "Ashe ke ce?" Ta kaɗa mata kai. "Abin da zaki saka mai gadi ya shigo miki da shi, shine zaki dinga yi da kanki? Kai, ai babu komai, zan iya shi yasa." "Zaki iya ko wannan mugun mijin naki ya saki? Kalli idanunki kamar ma duka ya maki. Kai ba ma wai, kamar ma marinki yayi ko?" "Kar ki damu da ni please. Mu shiga ciki." Ta ɗauki wani kwali guda biyu. "Mu je, bari na taya ki." Safiya ta ɗauki wani kwali. Tare suka shiga falon, ba su iske Aliyu ba, ya hau sama. Tare suka kwashe kayan, sannan ta taya ta ajiye komai a mazaunin shi. Suna aiki Safiya na zargin Aliyu.
Allah yana sama yana kallon abin da Aliyu yake maki, shi zai ƙwatar maki haƙƙinki, kuma insha Allahu nan ba da daɗewa ba sai ya girbi abin da ya shuka. Mugu azzalumi kawai. Kisna ta yi dariya ta ce, anya Safiya, ki daina faɗin haka, babu abin da zai same shi insha Allahu. Mijina mutumin kirki ne wallahi, wannan abin da ya faru a tsakaninmu ki ɗauka ƙaddara ta ce haka. Ta yi tsaki, lallai yanzu har wani yabansa kike? To ai ba shi da laifi wallahi. Ba na ganin laihinsa, hasali ma zuciyata ƙara ƙaunar shi take. Tab, gaskiya zuciyarki ba ta yi maki adalci ba. Har kusan 6 Aliyu bai sauko ba. Tare da Safiya suka dafa soyayyiyar taliya wanda ta ji salat da karot da soyayyen naman kaza. Sai da ta ci sannan ta yi mata sallama ta wuce. Bayan Safiya ta wuce ya sako yana miƙa haɗi da salati. Ko kallon inda take bai yi ba, ya zauna ya ɗauki remote ya kunna TV. Ya jawo jakarsa ya fiddo da kwamfutarsa, ya kunna ya soma duba saƙonnin mutane da ke ƙaunarsa. Wasu ya mai da martani, wasu kuma ya wuce. Ganin haka ya sa ta miƙe ta shiga kicin ta ɗauko kular da ta zuba mai abinci. Ta ɗaura a tire da ruwa da fruit, ta ɗauko ta fito. Ta ajiye akan tebur ɗin da kwamfutarsa take a kai. Ya ɗauko kyawawan idanunsa ya zuba mata yana kallonta. Murmushi ta yi masa mai narkar da zuciya, kamar ba ita bace ta gama cin azaba a hannunsa ba. Dimple ɗinta ya fito, hakan ya sa ta ƙara kyau. Ka ci abinci sannan ka ci gaba da aiki. Ba za a ci ba. Ki ɗauki abincinki yanzu kafin na yi maki rashin mutunci. Dan Allah ni dai ka ci, idan ka gama ci sai ka yi min rashin mutuncin. Kalli yadda ka rame kai ma. Ka ƙi kwantar da hankalinka. Ka ƙi cin abinci mai nauyi, kullum daga cake sai snacks. Ai ko gama rufe bakinta ba ta yi ba, ta ji gaba ɗaya kular abincin a jikinta. A firgice take kallonsa tana kakkaɓe abincin. Duk jikinta ya ɓace da taliya. Ci gaba da kakkaɓe abincin ta yi, Allah ya sa da abincin da ɗan sanyi. Ba na buƙatar komai daga gare ki, ke ce mai ya abinci gashi nan ki ta fama. Duk ranar da kika yi min tayin abincin da bai da daɗi, dan na san ba iyawa kika yi ba. Yawon gantali bai bari an tsaya an koya ba. Sai na kashe ki da duka, stupid kawai mai kama da siffar maciji. Duk yawon gantali na da daraja ta ka. Saurin katse maganar ta yayi, ta kwasa a guje saboda ƙoƙarin miƙewa da yayi. Da kin tsaya mana ki ga yadda zan yi da ke, ƙaramar mara kunya kawai. Kuma wallahi ki dawo ki gyara wurin nan. Minti 10 kacal na baki. Ya ɗauki kwamfutar sai ya fita zuwa harabar gidan. Ya buɗe motar sai ya shige ya ci gaba da aikinsa. Bayan ta gama aikin gyaran inda abincin ya zube, ɗaki ta koma ta yi wanka. Ta sako wata doguwar riga milk color. Kusan yanayinsu ɗaya da ta safe da ta saka, sai dai wannan mai ƙaramin hannu ce kuma shara-shara don kana iya hango jikinta. Bata ɗaura gashin kanta ba, ta bar shi zube a gadon bayanta. Bayan ta koma falo ta tsira wa TV ido, wanda a zahiri ba kallo take ba, hankalinta na a gare shi. Bai shigo falon ba sai bayan isha, ɗauke kan shi yayi hayewarsa sama. Yau ma bacci suka yi kamar yadda suka saba. Tana kan gado yana kan kujera, yayin da baccin nata ya kasance rabi da rabi. Tana yi tana buɗe idonta a kan shi, shi kuwa tsakanin shi da Allah yake sharara baccinsa. Sai ta ji kamar ta sauko ta kwanta a jikinsa, sai wata zuciyar ta gargaɗe ta. A haka dai har bacci ya ɗauke ta. Washe gari, tsaye yake a gaban dressing mirror, jikinsa sanye yake da rigar wanka, yayin da hannunsa ke riƙe da tawul. Ya cire rigar wanka ya goge sumar kanshi da fuskar shi, ya bi jikinsa da lotion sannan ya fesa turare, ya tsuke cikin suit baki masu matuƙar tsada. Ya ɗaura agogo diamond a tsakiyar hannunsa, ya ɗauki kum ya gyara sumarsa, yana ƙoƙarin ɗaukar briefcase ɗinsa. Ta shigo ɗakin tana rausayawa, wanda ya zame mata jiki. Idan ba sanin ta kai batun asali, za ka ɗauka yanga take. Wata haɗaɗɗiyar riga ce a jikinta har ƙasa. Rigar ta yi matuƙar yi mata kyau sosai, kamar dan ita aka yi shi. Abin ka ga farar mace, sai rigar ta haskaka ta, sai ƙamshi take zubawa. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, amincin Allah ya tabbata a gare ka mijina. Barka da safiya. Ina ta saurin na zo na shirya ka shine har ka shirya ko? Ta faɗi haka tana kallonsa. Taɓa baki yayi yana jan dogon tsaki tare da ɗaga mata hannu yana mata gargaɗi. Sannan ya maida hankalinsa ga ƙofa. Ta kai hannunta za ta amshi briefcase ɗin hannunsa. Ba na buƙatar hauka please. Ya bi gefenta zai wuce. Ta bi bayansa da kallo. Kaɗan kaɗan dai, tunda ka sauke ra'ayin barin wutan lantarki a kunne, ka siyo kayan abinci. Yau gashi ka manta baka kulle ƙofa ba, wata rana za ka canza. Tana cikin zancen zuciya ya dawo ɗakin. Gyaran murya ta ji har ta tsorata. Ɗauki abin da za ki ɗauka, zan kulle ɗakina.